Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 9. Ni ba mutuniyar kirki ba ce, domin har ciki na taɓa yi, sai dai ban haihu ba. Ta ya zan auri kamuli kamar ka, don Allah ka ƙyale ni. Wallahi ƙarya kike yi, ƙarya ne, baki yi kama da matan banza ba. Don me za ki yi ma kanki ƙage? Don me za ki siffanta kanki da mafi girman zunubi? Haba, me ya zafi haka? Gaskiya ta na faɗa maka, amma tunda baka yarda ba shikenan. Ta share hawayen da ya ɓata mata fuska, ta kauce daga inda yake za ta fita. Ya ƙara kare hanyar ya ce, Badariya, ki kalli idona, kin ga alamar yaudara? To ki sani ko a bariki kike kina karuwanci, ba wani mahaluki a doron ƙasa da ya isa ya hana ni aurenki. In har ina numfashi. Ni dai ki amsa kina so na ko zuciyata ta samu sassauci da zafin da take yi. Shikenan malam, tunda ka ƙi yarda da abin da na gaya maka, shikenan na barka, amma ka sani gaskiya ɗaya ce, kuma daga ƙinta sai ɓata. Na ji wace anguwa kike a Kaduna? Badarawa Complex, duk gidan Malam Muhammad kusa da Water Board. Ta fice da sauri ba tare da ta ƙara sauraron shi ba. Karatun da Badariya ba ta ƙara saurara ba kenan, saboda tashin hankalin da take ciki. Ji ta an dafa kafaɗarta. Daga kai ta yi don ganin waye. Najuwa ce fuskar ta ƙunshe da alamar tambaya. Sannan ta zagaye ita ma ta zauna kusa da ita. Suna fuskantar juna. Najuwa ta ce, "Ba ku ci lafiyar ki kuwa? Duka kamanninki sun sauya, mai ke faruwa ne?" Ta ƙara dafa ta, "Don Allah ki gaya min, duk kin sa na ruɗe." Badariya ta nisa kana ta ce, "Sista, ta faru ta ƙare, abin da nake gudu shi zai faru." "Kamar me?" "Ba na ƙaunar namiji ya ce yana so na, balle har ya ce zai aure ni. Sai ga shi wai abu a gida zai fito. Na ce masa ni ba mutuniyar arziki ba ne, ya ƙyale ni, ya ƙi. Please Ukti, what can I do?" Najuwa ta nisa, damuwar da ke fuskanta ya ragu ta ce, "Haba Ukti, shi ne kika tada hankalinki, ni ma kika tada nawa? Shi fa komi da kike gani a duniya ba wanda ya isa ya canza shi sai Allah. Don haka ki cire abin a zuciyarki, kawai addu'a za mu sa a gaba. Ki tashi mu tafi." Suka miƙe. Asubahin fari FSD ya bar Najeriya cike da takaicin rashin samun matsayin shi a wurin Badariya. Ta wani ɓarayi kuma ya faɗa tunanin maganganun da ta gaya mashi da bakinta. Ya yi tsaki. Wata zuciyar ce ta ce mashi ƙila ma ta faɗi ne don ya rabu da ita. Amma ba ta yi kama da mutuniyar banza ba. Wata zuciyar ta ce, tunda ta faɗi haka ne. Kawai sai ta yi ma kanta ƙage don ya rabu da ita. Tana da damar da za ta ce ba ta son shi ba tare da wani fargaba ko tsoro ba, balle har ta yi ma kanta mummunan sharri. Haka nan dai tunani barkatai suka addabi zuciyar shi, ga kuma ƙaunarta da ke azalzalar shi a zuciyar shi mai barazanar fashewa. Adamawa. Yau gidan Yadiko suna cike da farin cikin zuwan Baffan Lagos. Ilahirin yaran gidan gaba ɗaya na ɗakin Yadiko. Baffa ya shigo daga ƙofar gida. Ya gama sallamar jama'a, kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Wani ƙaton trolley ya ɗauko ya nufi ɗakin Yadiko. Ya samu wuri ya zauna, kana ya riƙa kiransu, kowa yana ba shi tsaraba guda uku ne. Ya rago ya ɗauko ɗaya ya ce, "Ina Faiz? Wannan nashi ne." Au, an ce ya fita. Ya ƙara ɗauko wani ledar ya ce, "Wannan kuma na Faisal ne. Next month za ni wurin shi, ya mance da ya daɗe da barin ƙasar nan. Ba ko wurina bai biyo ba saboda sauri, duk da ta Lagos suka tashi, yana kuma gaishe ku. Ƙarshen shekarar nan ma zai dawo kwata-kwata." Ya ƙara ware ido kana ya kalli Yadiko ya ce, "To kuma ina ɗayar ƙawar taki ta tafi? Kowa ma ya zo ya yi min sannu da zuwa, ban ganta ba." Yadiko ta yamutsa fuska kana ta ce, "Ta ai duk zuwan da kai yake ce maka tana Zaria, ƙarya yake yi, ciki ta ya kore ta." Murtuk fuskan Baffan Lagos ya canza, kana kamar zai yi kuka ya ce, "Haba Yadiko, kina raye har kika bari hakan ta faru? Yadiko, kin yi adalci kenan? Yanzu kiwon da Allah ya baki namu kenan. Wallahi da na san abin da ya faru kenan, tuni ni zan nemo ta in riƙe ta. Ko yanzu zan fita neman ta in ƙara aure in tafi da ita can Lagos. Tun da ku ba ku son ta. Har Zulai ta gagara faɗa min abin da ke faruwa don taƙamar ita ma ba ita ta haife ta ba." Da sauri ya miƙe ya fita tsakar gidan, ƙwala masa kira ya shiga yi dukkaninsu. Suka fito don jin kiran ba na hankali ba. Ya kalle su a yamutse kana ya ce, Sannunku, kun nuna min duk cikinku ba ku kuka haifi Badariya ba. Dan na tabbatar idan mahaifiyarta na raye ba za ta taɓa bari ‘yarta ta salwanta ba. Ke Zulai, har da ke kika kasa gaya min abin da ke faruwa da ɗan uwana. Yafin da Jummai ta yamutsa fuska ta ce, "To Hamma, mu menene namu? ‘Ya tasa ce, gida kuma nashi ne. Ya ce ta bari, sai mu ce ta zauna ko mu riƙe ta." Yafin da Zulai ta ce, "Ka ji dai ke ma, mu yi magana a ce ba gidanmu ba. Da za ka ce ban faɗa maka ba. Ina ce da na fara gaya maka halin yarinyar cewa kai kar in ƙara, ba ka son gulma da ƙananan magana. Sai yanzu za a ga laifina ku. Ke yi ma mutane shiru, haka kika faɗi ko? To ni zan nemo ta duk inda take a faɗin ƙasar nan in dai tana raye. Kuma in ƙara aure in tafi da ita can in riƙe ta. Ke kuma, ya nuna Yafin da Jummai. Ki yi a hankali da duniya, ya juya zai tafi. Yafin da Zulai ta ce, "Ai wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Sai ka ce ni na kore ta ai." Ke saurara, wallahi ki ba a hankali da ni. Ya faɗa a fusace. Yafin da Azumi sai a lokacin ta yi magana. Ka yi haƙuri Hamma, haƙiƙa Baffa ya yi kuskure babba da ya kore ta. Kuma mun ansa laifinmu na hana shi, sai dai ba mu da masaniya akan hukuncin sai daga baya. Kuma ya gane bai yi daidai ba, yana cikin damuwa tun da ta bar gidan nan. Addu'a kuma kullum muna yi akan Allah ya bayyanar da ita. Shikenan Azumi, na ji, amma wallahi raina ya ɓaci. Yanzu in dangin mahaifiyarta suka ji me za mu ce musu? A ce da ɓatar ta ba ma kwana ɗaya ko wata ɗaya ba a shekaru, yanzu wani hali take ba mu sani ba. Ya fita da sauri. Yafin da Zulai ta fara maganganu. Kishiya, wallahi ba a yi min da yarinta na ba, ba za a yi min yanzu ba. Kan ɓatar wannan shegiyar, sai dai duk abin da za a yi a yi. Yafin da Azumi ta ce, ki fi dai a hankali kar garin neman gira ki rasa ido. Kin san Hamma ba Baffa ba ne, baya ɗaukar wargi. Yafin da Jummai ta ce, to meye ma? Kin daɗe ni ban ga abin damuwa ba. Mu da aka yi mana fa kin fi mu ne, ai gwara kowa ma ya ɗanɗana. Yafin da Zulai ta ce, tab, amma Jummai kin cika butulu. Ni za ki yi wa haka? To wallahi za a yi tone-tone a gidan nan. Yafin da Jummai ta ce, a yi mana, kunyar waye zai fi yawa. Ta yi na ɗaki abinta, su Yafindo Azumi su ma suka watse. Kowa na saƙa na zuci. Banda Yafin da Zulai da ta yi mutuwar tsaye. Faiz ya shiga ko kallonta bai yi ba ya wuce abin shi. Haka nan ta ja ƙafa ba nauyi ta nufi sashinta. A zaune ta tadda shi yana cin abinci. Ko ci kanki bai ce mata ba. Ta yi kwafa ta ce, Fa'iz, zan ɗauki mataki mafi muni a kan Jummai. Wani abu kaga za mu yi mata mu nakasa ta. Ko da yake yadda aka yi ma Badariya irin wannan baƙin cikin nake so ka sanya mata ta ji inda daɗi. Ya jifa da cokalin hannun shi ya miƙe a fusace. Kana ya ce, ya isa, cikin tsawa. Yafin da wake wata irin halitta ce. Ban taɓa zina ba kika sa ni na aikata saboda farin cikinki. Na zalunci marainiyar Allah, na jefa tsohon da ke kula da ni cikin tashin hankali. Gashi sakamako na bibiya na, Allah ya jarabce ni da santa. Ban san inda zan ganta ba, har yanzu kike tunanin ki sanya na aikata wani saɓon. Tabbas na yarda uwa sai ɗanta. Na tabbatar da ke ce kika haife ni, ba don uwar da ta haife ni ba za ta sa ni a turbar tsiya ba. Ba za ta sa ni aikata abu mara kyau ba. Kin ci amanar zumunci. Kin zalunci mahaifiyata. Ki sani Allah ba zai bar ki ba, ni kaina addu'a nake yi da cigiyarta Allah ya bayyanar da ita. In roƙi gafararta. Inda hali in aure ta, me zan yi? Ban ga abin da yarinyar nan ta yi miki ba. Don haka wallahi duk ranar da kika ƙara yi min makamancin maganar haka zan tona asirinku. Ni ma ba zan yafe miki ba, har sai ranar da Badariya ta yafe min. Ya rushe da kuka. Wallahi ke ba uwa ba ce. Sai da ya ci kukan shi ya ƙoshi don kanshi sannan ya fice. Siyafin da Zulekan kamar ruwa ya cinye ta, tsabar mamaki ne ko baƙin cikin da ke damunta ne ya hana ta kataɓus oho dai. Can kuma da ƙarfin gaske ta ce, "Wayyo rayuwa, ni za ka yi ma haka? To kowa ma zan ɗauki mataki a kan shi, ni kake gaya wa maganganu haka? Kishiya ni za a yi wa? A'a wallahi sam, sai dai bayan raina amma ba ina numfashi ba." Baffan Lagos yana fita kai tsaye gidan gonan Baffa ya nufa da fara'ar shi ya tari yayin nashi. Sai dai yadda ya kalli fuskar shi ya ga ba alamar wasa ya ce, "Yanzu Lamido, abin da kai ka kyauta? Ina ganin kana da hankali da tunani, ashe kallon kitse nake ma rogo. Da ka kori Badariya tana da inda ya fi gidan nan ne? Ina kake tunanin za ta je?"
A
Ashe kai ma baka tausayin marainiyar yarinya wacce bata san uwarta ba, kai ta ɗauka uwarta kuma kai ne ubanta. Shikenan, tunda baka son ta, ni za ni in nemo ta duk inda take. Kuma ka sani haihuwar ta kai, ba halittar ta kai ba. Allah zai fitar mata da haƙƙinta. Kiwon da Allah ya baka, ka lura da shi sosai. Ina ɗan uwanka ciki ɗaya ka gagara faɗa min abin da ke faruwa, saboda baka ɗauke ni a bakin komai ba. Shi ya sa ka ƙi sanar da ni. Ya juya zai tafi, da sauri Baffa ya riƙe shi kamar zai yi kuka, kana ya ce, Hamma, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina ƙaunar Badariya fiye da sauran ‘ya'yana. Saboda son da nake ma mahaifiyarta da kuma maraicin da take ciki. Lokacin da na kore ta bani cikin hayyacina. Na rasa meye ya same ni da har na kore ta. Ko da laifin da ta yi ya fi haka, amma a lokacin gaba ɗaya zuciyata da gangar jikina. Ji nake yi zan iya kashe ta in har bata bar gidan ba. Ji nake ana ta azalzala ta kamar wanda ake min wahayi ka yafe min. Me yasa da ka kore ta baka gaya min gaskiya ba? A tunanina kullum zan ganta saboda ina addu'a, kuma duk kwana 7 sai an yi sauka na yi sadaka. An yi min istikara, an tabbatar min tana cikin hannu na gari, in dai ci gaba da addu'ar Allah ya karkato da zuciyarta da tunaninta gida. Tunda Badariya ta bar gidan nan na kasa samun kwanciyar hankali. Hamma, kullum bana samun barci da daddare saboda tunanin wani hali take. Domin sanin yadda mutan da ke cikin duniyar nan suka lalace, suka shagalta, suka ƙware wurin rashin imani da tausayi. Gashi taimako ya yi ƙaranci. Baffan Lagos ya nisa da ƙarfi kana ya ce, Shi kenan Lamiɗo, kai ɗan adam ne, don haka mai ajizi ne. Kuma mutum ba zai taɓa haihuwar ɗa ya ce ba ya son shi ba. Yanzu abin da ya fi, hotunanta za mu saka a talabijin da gidajen rediyo mu ba da cigiyarta. Baffa ya ce, amma Hamma, ba za a gane ta ba a gidan talabijin, don ka san yanzu ta kama hanyar shekara 4 rabonta da gida. Don haka yanzu ta ƙara girma, ba za a gane ta ba. Eh, haka ne, amma za ka iya tuna ranar da ta bar gida? Sai mu je tasoshin garin nan mu duba sunayen da aka rubuta in za a yi tafiya a tasha. Wallahi Hamma, har rubutawa na yi. Haka a ranar suka ƙara zagaye tasoshin garin, sai a tasha na uku ne bayan an shafe awanni ana bincike, aka gano sunan Badariya. Sai dai saƙo mafi muni da suka samu shine. Motar ta yi hatsari, duk sun rasu. Mutum biyu ne suka rage, mace da namiji. Kuma ban yi zaton 'yarku tsohuwa ba ce don an ce duk tsofaffi ne. Take a wurin Baffa ya yanke jiki ya faɗi tamkar matacce. Haka ya koma. Iya ruɗewa Baffan Lagos ya ruɗe. Haka ya cicciɓe shi ya sanya a mota ya yi asibiti. Duk wani mai hankali in ya ga Baffa sai ya tausaya masa. Sai dai a kwantar a tayar, wannan dalilin ya sa Baffan Lagos ya kasa komawa ya rubuta takarda. Kaduna. Haka su Badariya suka ci gaba da karatu, amma kullum tana cikin fargabar dawowar FSD. Cikin ikon Allah har sun fara zana jarabawar fita bai dawo ba. Wannan dalilin ya sa suka sakankance ta kwantar da hankalinta ta ci gaba da karatu. Ranar koda suka zana jarabawa ji take yi kamar ta rabu da ƙaya don murna, sai fatar a ga sakamako mai kyau. Ikon Allah sai dai a gani. A ranar ne kuma Faisal ya duro ƙasar, kai tsaye Federal College ya nufa. Sai dai kash, sun samu saɓani, domin a lokacin da ya isa sun kai minti 30 da barin makarantar. Ya ciji yatsa kamar zai yi kuka, saboda zakwaɗin ganin Badariya da yake yi. Tunanin shi ya bashi kawai ya nufi Kaduna a lokacin, don haka bai tsaya komai ba ya ɗauki hanya. Da farin ciki suka shiga gidan, kowa na rige-rigen zama kusa da Inna. Ta kalle su ita ma tana cike da farin ciki ta ce, "Iye kai kaga 'ya'yan ba, Allah shi ne abin godiya. Allah kuma ya sa makaratunku albarka ya fito muku da wannan sakamako lafiya." Amin suka amsa, mun gode Inna. Baba baya nan ne? Ku je ku dai ku huta mana, kun zauna sai zuba kuke yi kamar kurna. FSD yana isa Kaduna, Barnawa Complex ya nufa domin binciken gidan su Badariya. Sai dai har rana ya fara faɗuwa amma bai samu gidan ba. Jikin shi a sanyaye ya nufi gidan abokin shi, shi ma iya yawo sun sha da daddare ba wani bayani. Haka zuciyar FSD yake kamar wuta don zafi. A daddafe ya kwana, da safe ma sama-sama ya karya. Ya kalli abokin nashi ya ce, "My friend, zan tafi gida saboda tun jiya na yi waya da baffa na zan zo, kada ya ji shiru, kuma yana so ya wuce Lagos don ya kwana 2 a garin nan. Zan koma amma zan dawo da shirina.
Duk inda take a faɗin Kadunar nan sai na binciko ta matuƙar tana raye. Na gode da taimakonka. Mustapha ya yi dariya kana ya ce, ba komai abokina, kada ka damu. Ni fata na Allah ya sa ka ganta, in ka je kuma a gaida kowa. Malam ɗan Asabe shi ma yana cike da farin cikin ganin sun gama karatu. Ya kalli Badariya ya ce, ya kamata in ɗauke ki in kai ki wurin iyayenki domin shekaru sun ja. Badariya ta sadda kai ƙasa ta ce, na gode baba. Amma duk in aka ambaci Adamawa gabana faɗuwa yake yi. Zuciyata ya dinga ɓaci, wani lokaci ji nake yi kamar ma numfashina zai ɗauke. Amma ni kaina ina son ganin baffana. In kuma san inda dangin mahaifiyata suke, duk sati ina Zaria, amma rashin sanin ta inda zan fara neman su ya sa na haƙura baba. Ka taya ni addu'a ko na ji sauƙi a zuciyata. Ki yi haƙuri ‘yata, zan ba ki wasu addu'o'i da kuma sallah raka'a biyu ki ɗimanci yin su na tsawon sati ɗaya mu ga abin da Allah zai yi. Ya kuma maganar aure, kun san da wannan alƙawarin na barku, kuka fara karatu. Dukkaninsu dariya kawai suka yi, sun ci gaba da sana'arsu kamar da domin samun kuɗin mota. Adamawa. A gajiye ya isa Lis, sai dai ko zama bai yi ba, Baffan Lagos ya shigo, mu je mu je. Ya kalle shi a kasalance ya ce, Baffa ina, wallahi na yi mungun gajiya. Bari in yi wanka, ni garin ma duk ya canza min. Asibitin za mu je, ina son in koma Lagos yau ne saboda wasu fayil da ke hannuna, amma sati mai zuwa zan dawo. Ya ware ido, Baffa waye ba shi da lafiya? Baffan ka ne, yau kusan watan shi 4 kenan a asibitin ƙasar nan, ba wani sauƙi. Ƙarshen watan nan na yi shirin fita da shi ƙasar waje. Ayya Baffa, mai ke damun shi? Ito, sun dai ce hawan jini ne ya yi mungun kama shi, kuma kullum yana yawan tunani shi ya sa ya ƙi sauka. A yanzu haka sun ce in ya cika wata 5 a haka zai iya samun stroke. To Baffa, tunanin mai yake yi? Kash, ka zo mu je, ka tsaya sai famar tambayoyi kake mun. Suka fito, kai tsaye Zamani Hospital ɗin suka nufa. Kallo ɗaya Faisal ya yi mashi ya tafi wurin shi. Da sauri saboda tashin hankali yana haɗa harshe ya ce, Baffa, me ke damunka? Ya riƙe hannun shi gam. A lokacin Shema'u, Khalid da Bishira sai su Yafin Dazile suka shigo. Ko zama ba su yi ba Yaduko ta shigo ta samu gefen gado ta zauna. Kala ta kalli Faisal ta ce, Kai ƙaramin mai gida, ni ba na auren, ji yadda ka yi wani kyau, ni ka bar ni a nan ina ta wahala. Faisal ya yi dariya a taƙaice, kana ya ce, ina zan kai ki? Ni na samu mata gangariya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Kalan sawa a gaban mota. Suka yi dariya gaba ɗaya. Baffa ya matsa hannun Faisal a nashi alamar yana so su yi magana, sai dai bakin shi ya gaza furta komai. Ya kalli Yaduko ya ce, wai me ke damun Baffa? Halin da yake ciki ai ya ci a ce yana ƙasar waje ne su bincike shi sosai. Yaduko ta ɓata fuska kana ta ce, rabu da shi kawai, ya kashe kanshi a banza, saboda sa rai abin da ba shi ba ne ya ƙwazzabi kansa kawai. Kamar yaya? Faisal ya tambaya yana kallon fuskokin ƙannen nashi. Tunanin shi ya tsaya cak da bai ga Badariya a cikinsu ba. Cikin zaƙuwa ya kalle su, ku ina ‘yar uwarku? Suka yi shiru duka, ya kuma tambayar su a fusace, ba ku ji na ne ina magana? Bishira ta zumbura baki ta ce, ba mu sa. Yaduko ta katse ta. Abin da ya sa ran shi kenan, tunaninta kamar ba shi da wasu ‘ya'yan. Tunda an ce ta mutu ba sai ya haƙura ba, amma yana neman sai ya kashe kanshi shi ma. Faisal ya miƙe yana girgiza kai, kowa shi yake kallo, kana da ƙarfi ya ce, wallahi bata mutu ba, tana nan, ni na ganta har mun fara soyayya. Tabbas Badariyar gidan nan ce, tana nan a raye, yarinyar da kowa ke son ta saboda iliminta da basira. Wallahi ita ce. Kowa ya cika da mamaki, saɓanin Yafin Dazile da Yafin Dajimmai da suke cike da tunani a ƙwaƙwalwarsu. Ba abin da Baffa ke yi sai ƙoƙarin tashi daga kwance. Da sauri Baffan Lagos ya isa inda yake yana riƙe shi. Ina sai da ya zauna yana numfarfashi. Kana cikin sarƙewar murya ya ce, Faisal, a ina ka ganta? Mu je ka kai ni wurinta, dama Badariya na raye. Allah na gode maka da baka ɗauki raina ba har sai na ganta. Wayyo rayuwa, ashe komi tsanani akwai sauƙi. Yaduko ta ce, kai a ina ka ganta, ya kuma aka yi ka tabbatar ita ce? Ya amsa, wallahi Yaduko, yanzu ne ma na tabbatar ita ce. Na kasa gane ta ne saboda wayewa da girman da ta yi. Sannan ban yi tunanin Baffa zai iya ba da Badariya ba. Dalili na biyu, jiya da na sauka Najeriya na je inda ta ce min nan ne gidansu, sai na tarar ba nan ba ne. Na koyar da ita a jami'ar Zaria. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.